Dukkanin yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabinmu Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya da duk waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar ƙarshe. Yana daga cikin manufar shugabanci, musamman na demokaradiyya, shine sauƙaƙawa al'umma da tausaya musu da jin ƙansu. Duk abin da zai sa su a ƙunci, to za ka ga shugabanni suna ƙoƙarin gudunsa, musamman yadda aka kururuta da kuma shelantawa abin da demokaradiyya ta ƙunsa. Mulki ne na jama'a domin jama'a, don kuma jama'a su mulki kansu. Yana daga cikin manufar irin wannan shugabanci, a duk lokacin da jama'a suka fi rinjaye, to abin da suka rinjayar shine ake faɗa a matsayin hukunci. Ko da a majalisar ƙasa akwai majalisar dattawa, akwai kuma majalisar wakilai, waɗanda a lokacin da aka zo da wani baƙon al'amari ko kuma sabuwar doka, a duk lokacin da aka tashi aka karanta wa waɗannan wakilai ko waɗannan sanatoci, suka tashi suka yarda, kuma mafiya yawa suka yarda da abin da aka faɗa, saboda an ce mafiya yawa suke da rinjaye akan abin da aka kawo, sai shi wannan shugaban majalisa sai ya buga guduma, wannan abu ya zamo doka, a kai wa shugaban ƙasa ya sanya hannu. Hakanan a majalisar wakilai haka abin yake. In an zo zaɓe ma, wanda ya fi yawan ƙuri'a shine wanda za a rantsar a matsayin ko a ayyana a matsayin wanda ya ci zaɓe. 'Yan uwa masu daraja, sai abun kuma a Najeriya a wasu ɓangarori yana fitowa wani abun makamancin akasin haka. 'Yan uwa masu daraja, a duk lokacin da mutum ko kuma al'umma suka nuna ba sa son wani abu da shugabanni suke ƙoƙarin kawowa sabo, to abin da ya fi shine su waɗannan shugabanni su bar wannan al'amari, su kuma rungumi abin da al'umma talakawa suke so. Za ka ga a kullum ana zuwa da sabbin al'amura, ana zuwa da wasu abubuwa waɗanda suke zama ƙunci da takuri ga talakan ƙasa. To wannan ya saɓa wa manufa da ake ambatawa ko kuma da aka rubuta a rubuce, wadda har ake koyar da yara a makarantu, wadda yake nuna cewa demokaradiyya mulki ne na jama'a, mulki kuma domin jama'a. 'Yan uwa masu daraja, zan kafa hujja da waɗannan kalamai da nake yi da ƙarin haske akan wayar da kan al'umma dangane da fitowa fili mu nuna ba ma tare da wannan doka da ake ƙoƙarin ƙaƙabawa, da kuma nuna musu hatsarin da za a iya shiga, musamman mahukunta mai kira zuwa gare su da su yi ƙoƙari su tafi akan abin da al'umma suke buƙata, akan abin da al'umma suke so, waɗanda suka zaɓe su, suka ba su ƙuri'arsu, suka kai su zuwa ga wannan muƙami da suke kai, wanda dukkan alamu ya nuna babu wani wanda ya je kujerar da yake kai ta ƙarfi da bakin bindiga, babu shi. Babu wanda ya je kujerar da yake kai ta sanata ko ya je kujerar da yake kai ta ɗan majalisa ta hanyar yaƙi ko kuma bakin wuta, ta hanyar karɓa da ƙarfin tsiya. Talakawan nan dai su ne suka sa ƙuri'arsu, suka je suka kashe wini guda suka zaɓe su. Wasu sun fita tun safe, wasu sun je sun kama layi tun da asubahi, suka je suka tsaya domin tabbatar da ba da ƙuri'arsu wa mutanen da suke tsammanin za su wakilce su kuma da su musu adalci. Amma kuma abin sai ya zo akasin haka. Su suke kuma yanzu dagewa sai sun tabbatar da dokoki na ƙara matsatsi da ƙuntatawa talaka. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamanmu sun ƙara fitowa, so kuma sun ci gaba da fitowa da ƙarin haske da kuma yin bayani da wayar da kan waɗannan shugabanni su fahimci hatsarin da ke cikin wannan matsaloli da kuma yanayin yadda al'amura suka cakuɓe suka gurɓace. Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya yi ƙarin haske a irin wannan gaba da muke wannan bayanai tun jiya zuwa yau, wadda ya yi ƙarin haske ya kuma jaddada kiransa ga masu mulki da su waiwaya fa su saurari abin da talakawa suke ji, ba wai za su riƙa bin shawarwarin wasu ne waɗanda su ba su san halin da ƙasa take ciki ba. 'Yan uwa masu daraja, za mu saurari abin da Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum hafizahullah ya yi ƙarin haske akan irin wannan matsala Da kuma yadda halin da ƙasa take ciki, da yadda talaka yake cikin matsatsi, matsatsi, matsatsi sosai, kuma a ce an ƙaƙaba masa wani sabon policy wanda zai zamo kunci a gare shi. Abin da ya sai ga wanda ya saurari waɗannan jawabai. Idan mun saurari malam, insha Allahu ta'ala, sai mu yanke hukunci.
Mulki da jagorancin al'umma an samar da shi ne don tausayin jama'a da samar musu da sauƙi. Duk abin da zai zo da tsanani hauka ne. Mun gani? Kuma matuƙar jagororinmu suka ci gaba da amfani da tunanin IMF, suka ci gaba da karɓansu, wallahi sai sun jefa al'ummarsu a inda ba su tsammani. Allah shi ya halicci bayinsa, ya sa shugaba ne ya zama rahama da jin kai akan mutanensa, ba ya zama tsanani da wahala akan mutanensa. Duk wani policy da yanzu gwamnati za ta zo da shi, za ka samu azaba ne akan talaka. Ba abin da za a zo da shi wai ka samu wannan abin wai sauƙi ne da rahama akan talaka. Ce muku zai wuce, zai wuce. Waɗanda suke ta mutuwan su yaushe su za su amfani shi? Kuma abin da zai baka haushi a ce democracy. Man Sabiu, democracy sai ka faɗi dalili in jama'a in ba su so. Ai jama'a a demokaradiyya abin da suke so su shi za a musu. To in sun an zo da policy sun ce ba su so a demokaradiyya, sai sun faɗi dalilin da ba su so? Kawai sun ce ba su so, tun da ba su shikenan a bari. Dama da suka je kaɗa kuri'a, kowa sai da ya faɗi dalilin da yasa zai zaɓi wanda zai zaɓa ne? Ra'ayinsa ne ya zaɓa. Ra'ayinsa ne ya zaɓa. Sai demokradiyya babu dalili. Idan muka ce 'yan ƙasa ba mu son abu kaza, 'yan ƙasa ba su so, kawai dole a bari. In dai demokradiyyar ne, to dama zalunci ne. Dama wannan system kar ka taɓa tsammanin zai fidda al'umma daga cikin ƙangi. Nau'i ne na bautar da al'umma. Nau'i ne na bautar da al'umma. Ƙananan mutane a ce su ne suke jagorantar al'umma. Haka ne? Haka ne. Gudanarwa ba tausayi a ciki, gudanarwa ba rahama a ciki. Kuma wannan yake nuna maka duk fa abin da talakawa suke cikin nan, mutanen nan babu ruwansu. Babu ruwansu. Inda a ce mutanen nan suna da lissafi, yau halin rayuwa da ake ciki, wallahi za su ji tsoron sake fito da wani abu da zai jefa mutane a ɗaki. Yanzu ko a mafarki ka taɓa tunanin za a sayi fetur lita 1 sama da naira 1000? Ka taɓa tunanin wani? Allah ne ya halicci bayinsa, kuma yana son bayinsa, kuma mulki ya samar da shi ne domin a gudanar da su cikin aminci da walwala. To amma za a je a haɗu da Allah. Shugaban ƙasa yana mutuwa, sanata na mutuwa, ɗan majalisar tarayya na mutuwa, gwamna na mutuwa, ɗan majalisar jiha na mutuwa. Tun da suka bi shawaran waɗannan 'yan boko, haba malam, mutum je karanto theory sai zo ce zai ɗora al'umma a kai. Ai ƙarya ne, ƙarya ne. To an ce a cire subsidy, a cire menene, a cire menene. Kuɗin da ake turo me ya ƙulla wa mutane? Me ya amfanar da ku? Me ya amfanar da ku? Me ya amfanar da ku? Ka je ka duba asibitoci. Ka duba asibitoci. Dama mafi kashi, mafi kashi, man sagir, abin da talaka zai mora a gwamnatanci, abu na farko shine ilimi. Ka je ka duba manyan makarantunmu da suke da tarihi a nan Bauchi, manyan makarantunmu da suke da tarihi irin su Kobi, irin su Rariya, irin su Ƙofar Wasi, irin dai wannan makarantu da za ka samu duk wani babba na tale-tale a nan ya yi karatu. Yana da wahala ka samu ajin da ba sama da yara 100 a ciki. Yanzu fa ta kai matakin da In yaronka a makarantar gwamnati ya yi firamare ko sakandare, kai ma ka san baka isa ka ce likita kake so ya zama ba. Kai ma ka san baka isa ka ce likita yake so ya zama ba. Headmaster makarantar firamare, headmaster shi ma bai yadda ɗansa ya yi karatu a makarantar da shi ne headmaster ba, sai dai in bayi da hali. Haka makarantun suke. Saboda haka duk wanda yake so ya yi karatu da inganci, sai dai ya nemi kuɗi ya kai ɗansa ya je ya yi karatu a makarantar kuɗi. Asibitoci waɗanda nan ne talaka zai yi gudu-gudu ya je a duba shi, suna nan waɗanda ko wuta babu a cikin asibitin, ko wuta babu. Wannan kuma ka ɗauka fa kowace jiha ka je haka ne. Kowace jiha ka je haka ne. To kai lafiya ba da kai ba, ilimi ba da kai ba, ba da 'ya'yanka ba, abinci ba da kai ba, don Allah kai mai kamora a gwamnati? Titi? Eh? Abinci da ƙyar kake samun abin da za ka ci. Lafiya, ilimi, waɗannan abubuwa guda uku talaka su ya kamata a ce alal aƙalli a wannan abubuwa zai iya samun wani abu daga gwamnati. Akwai Malam Mahmud na Baban Zara, ya kai ɗansa wata makaranta ta gwamnati, ya dawo ya ce, "Baba, ni fa ba na ganin malamin ma," saboda tsaban yawan su aji. Ya ce, "Baba, ni fa ba na ganin malamin ma." Amma kuna jin akwai ajin da yake da yara 120 ko babu? Ga sunan birjik. To ajin da yara sun kai 100, ta ina yaro zai ga malami in ba ya tashi tsaye ba? Babu.